لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Idan ba manta ba, yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 145 cikin wannan sura mai albarka, suratul an'am. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 146. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا، إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Ubangiji ya ce wa alal ladina hadu, akan waɗanda suka zama Yahudawa, haramna kullu dhi zufur, mun haramta dukkan dabba ma'abuciyar kofato. Lafazin az-zuhru yana nufin farci, to sai dai akan yi amfani da az-zuhru ana nufin kofato. To kuma idan an ce kullu zai zufur daga cikin dabbobi ko cikin tsuntsaye, ko dai dabbar da ke da kofato ko kuma dabbar da take ko da ba kofato gare ta ba, yatsunta suna haɗe da juna, wato ba a ware suke ba, ba a rarraba suke ba. Idan kai haka da tafin hannunka zaka ga yatsunka a rarraba suke da juna, ba a haɗe suke ba. Amma idan ka kalli yatsu na agwagwa, sawa'un ta cikin ruwa ko ta fili, zaka samu cewa ga yatsun ka iya kidaya su, amma a haɗe suke kamar wata fata ta ɗinke su da juna. Wannan ana kiran shi da suna zuhur. Idan ka kalli kafar raƙumi za ka ga takon wannan ana kiran shi da suna zuhur. Haka jumuna. To dukkan dabbar da take da irin wannan sifa cikin dabbobi, ko tsuntsun da kafarsa a wannan sifa take, tsuntsun da yake kafarsa gaira mutafarrijil asabi, wato yatsunsa ba a rarrabe suke da juna ba, ba a ware suke da juna ba, to wannan shi da ake kira zai zufur. An haramta wa Yahudawa dukkan dabbar da take da wannan sifa. Shine ma'anar wa alal ladzina hadu haramna kullu zai zufur. Wa min al-baqari wal ghanami, daga cikin shanu da tumaki ko awaki kuwa, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsansu, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da gadan bayan su yake ɗauke da shi na kitse din, awil hawaya, ko abin da kayan cikin su ke ɗauke da shi na kitse, aw makhtalafa bi azm, ko abin da ya cakudu da kashi kamar bargo, wannan an yi togaciya an halatta musu sa iya ci. Abin nufi, tumaki da awaki da shanu ya halatta su ci naman, amma haramun ne su ci kitsan, sai dai irin kitsan da yake a makale a gadon bayan dabba, wanda galibi duk naman da yake ganin bayan su a makale yake da kitse, ba ka iya ware naman daban kitsan daban, to sai aka halatta musu sa iya cin wannan kitsan. Amma duk kitsan da yake a wani sashi daban ba wannan ba, to bai halatta su ci ba. Haka kuma kitsan da yake a haɗe da kayan ciki kamar su hanji da sauransu, kitsan da yake a makale a cikin nan an halatta musu sa iya ci, amma kitsan da ba wannan ba bai halatta su ci ba. Haka abin kitsan da yake a haɗe a cikin kasusuwa, a sarkafe a cikin kashi, shi ma sa iya ci. Haka ɓargo tun da shi ma yana cikin kashi, shi ma sa iya ci. Amma banda wannan, dukkan wani kitse na tumaki da awaki da shanu haramun ne Yahudawa su ci shi. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana kenan an haramta musu mai kullu zai zukur, sannan kuma an haramta musu shaham, shine kitse na albakar da kuma alghanam, sai dai ma hamalat zuhuruhuma aw alhawaya aw makhtalata bi.
Wannan shine abin da aka yi musu rangwame, babu laifi sa iya cin wannan. Ubangiji ta'ala ce zalika jazainahum bi baghihim, hakan mun yi musu sakamako da shi ne saboda zalunci. Al-baghy shine zalunci, ta'addanci, aikata mugunyar aiki. Saboda haka ne muka haramta musu wannan. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad Nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Saboda zaluncin Yahudawa, saboda rashin daidai ɗinsu, sai muka haramta musu da yawa daga cikin ababai waɗanda suke daɗaɗa wajen ci ko wajen sha, sai muka haramta musu shi saboda ta'addancin su, saboda zaluncin su, saboda rashin aikin kirkin su. Ma'ana Ubangiji ta Allah ya musu wannan ne dan ukuba a gare su, ukuba a gidan duniya, saboda mutane ne wanda suke ba su da kirki. Yana daga cikin rashin kirkin su suka cewa Annabi Musa, ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ga mu gashi kiri da muzu, amma a ba mu labarin akwai shi ba mu yadda ba. Ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa qumiha wa 'adasiha wa basaliha. Duka wannan zalunci ne, rashin kunya ne, rashin kyautawa ne. Yana daga cikin zaluncin su rukun dan maraki a matsayin abin bauta, yayin da Annabi Musa ya tafi dan munajati, dan ganawa da Ubangiji, ya bar su, ya halifantar da dan uwansa Haruna a kansu. Yana daga cikin zaluncin su yadda suke ta'amuli da riba, suka mayar da cinikayya da riba ta zanto wato abin da suka yarje wa juna da shi. Yana daga cikin zaluncin su karɓar cin hanci da rashawa da ya kaka gida a tsakaninsu. Wa aklihimur riba wa qad anhu, kaga riba kenan. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhut. Wannan shine rashawa da suke ta'amuli da shi a tsakankanin su. Duk wannan yana daga cikin zalunci. To saboda wannan abin da suka yi da yawa, shi yasa Allah sai ya haramta musu waɗannan al'amura masu daɗi wanda an halatta wa sauran mutane dan a yi musu hukuma ko sa tuba su koma ga Allah. Shine a nan Allah ce zalika jazainahum bi baghihim, hakan da muka yi musu mun yi musu hakan ne saboda zaluncin su. Wa inna lasadiqun, lalle mu masu gaskiya ne cikin abin da muka bayar na labari, cikin abin da muka zartas na hukunci. Duk hukuncin Allah hukunci ne da ke cike da adalci, duk labarin Allah labari ne da ya ƙunshi gaskiya, babu ƙarya a cikinsa. Aya ta gaba Allah ce
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Fa in kadzabuka, idan sun karyata ka, sun ce ba su yarda da kai ba, fa qul, ka ce da su, rabbukum zu rahmatin wasi'a, Ubangijinku ma'abucin rahama ne, rahamar kuma wadda take mai yalwa. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin, ba a iya mayar da azabarsa ga barin mutanen da suke kafirai masu zalunci, masu ta'addanci. Abin nufi idan Ubangiji ta'ala yayi nufin saukar da azaba akan masu laifi, ba wanda ya isa ya dakatar da azaban nan, ba wanda ya isa ya mayar da ita baya. Shine ma'anar wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Wannan aya ta ƙunshi abin da ake kira at-targhib da kuma at-tarhib, wato kwadaitarwa da kuma razanaswa. Kwadaitarwa da Ubangiji ta'ala ce fa qur rabbukum zu rahmatin wasi'a, kace ubangijin ku ma'abucin rahama ne, rahamar kuma wadda take mai yalwa. Tunda rahamar tana da yalwa, tunda tana da auki, tunda tana da faɗi, kaga kowa zai samu, kowa zai sa rai, kowa zai ji ashe zan samu rabona a ciki. Amma kuma da ya ce wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, azabarsa ba wanda ya isa ya dakatar da ita, ba wanda ya isa ya kare ta ga barin mutanen da suke masu laifi. Lalle a cikin nan akwai razani, akwai firgici ga mutumin da ya san shi mai laifi ne. Duk inda yake kenan azabar Allah na iya samun sa, ko yana rufe, ko yana ɓoye, ko yana fili, ko yana gida, ko mun tsaro, ko mun katanga, azabar Allah na iya samun sa. Ubangiji ta'ala na kwadaitar da mutane Yana razanar da su. Wannan ita ce ɗabi'ar Alqur'ani, aljam'u bayna at-targhib wa tarhib. Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Inna rabbaka la sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. جمعا بين الترغيب والترهيب أسلوبي لنا القرآن mai kai wajen kira, wajen da'awa, wata rana ka kwadaitar, wata rana ka razanas, wata rana ka sa mutane su sa rai su ji kamar ga aljannar ga makullan a hannu kawai miƙawa za ka yi su shiga, wata rana su ji kamar ka sa musu sarƙa ka jawo su dab da shiga wutar jahannama. Haka alqur'ani, haka ɗabi'arsa take. Aya ta gaba sai Allah ce:
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Ubangiji ta Allah ke sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hujjar da kafiran Makka za su faɗa dan kare matsayinsu akan shirkar da suke tun kafin su faɗa, da abin da ya kamata ya faɗa musu in sun faɗa. Sayaqulu allazina ashraku, da sannu waɗanda suka yi shirka za ka ji sun ce. Mu'jiza ta alqur'ani kenan, kafin su sai ake cewa za su ce, yo inda da suna da dama da sai su fasa su ki faɗa dan su sa qur'ani yayi ƙarya. To amma ba su isa ba, dan wanda yake magana al-azizu ne, sai ya matsare su sun faɗa. Inda ya ce sayaqulu allazina ashraku, da sannu za su faɗa su waɗannan da suka yi shirka za su ce law sha Allahu, da Allah ya so, da Allah ya ga dama, ma ashrakana, da ba mu yi shirka ba, wala aba'una, iyayenmu ma da ba su yi shirka ba a da, wala haramna min shay'in, da ba mu haramta wani abu ba cikin wasila da sa'iba da ham, da duk ba mu haramtawa kanmu ba wani dangin abinci ko dangin abin sha ko wata dabba ko wani kayan noma, inda Allah ya so, inda ya ga dama, da ba mu yi ba. Abin nufi wai suna so su ce shirkar da suka yi da bautar gumakan da suka yi da haramtawa kansu ababen da suka yi duk sun yi ne da yarjewar Ubangiji da ganin damarsa, inda ya ga dama da ba su yi ba. To tunda ko da ganin damarsa suka yi kenan ba su da laifi, ba za a kama su da azaba ba ranar tashin kiyama. Ba wannan ita ce hujjar su. Sai yaqulu allazina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Ubangiji ta Allah sai ce in sun faɗi haka wannan ba shine faro ba. Kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka karyata manzanni kafin su dama suka faɗa. Ma'ana kafiran da a tarihi ma sun kafa hujja da kaddara. Me yasa kuka suka ce wallahi Allah ne ya kaddara. Me yasa suka zalunci suka ce Allah ne ya kaddara. Fashi da sata da kuka yi suka ce wallahi Allah ne ya kaddara, ba a san mu ba ne ba. Allah ne ya kaddara maka shagiya, Allah ne ya kaddara maka yi ba daidai ba, Allah ne ya kaddara maka yi zina, Allah ne ya kaddara maka yi sata, Allah ne ya kaddara maka kaza. Ba da bai ga dama ba, ai da ba mu yi ba, ai shi ne ya ba mu iko, shi ya ba mu koshin lafiya. Inda ya ɗora mana masassara ko zazzaɓi, ko da ya sa mana mantuwa ma kawai yayin da muka fita za mu yi sata sai mu manta, da sai mu fito mun manta ina za mu, sai mu koma gida. Shi ne ya ga dama muka je, da bai ga dama ba za mu je ba. Wannan wai ita ce hujjar su. Kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suke kafin su, waɗanda suka karyata manzanni kafin su, haka dama su ma suka ce, hatta zaqu ba'sana, har sai da suka dandani azabar mu akan haka. Qul, ka ce da su, hal indakum min ilmin, shin kuna da wani ilimi, fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi ku ba mu a matsayin hujja.
Idan mutum ya zo ce da kai Allah ne ya kaddara da haka ya sha giya, Allah ne ya kaddara da haka ya sata, ko ya fashi da makami, ko ya dukkan barnar da yayi, ko ya bid'a, ko ya shirka, sai ka ce da shi wani ilimi kake da shi, menene madogararka, shin ka duba Allahn gaibu ka ga haka? Shin ka san wahayi ka akwai wani abin da ya nuna hakan cewa Allah ya ga daman kai hakan? Abin da aka rubuta game da kai tun kana ciki, da wanda aka rubuta game da ni, game da shi, game da ita, game da ku, game da su, wannan gaibu ne, babu wanda ya san shi sai Allah. Lalle ne tabbas ne kowane ɗan adam tun yana ciki an umarci mala'ika ya rubuta al'amurra game da shi, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. An rubuta arzikinsa, an rubuta aikin da zai yi, an rubuta ajalinsa, kwana nawa da wata nawa zai yi a rayuwarsa ta duniya, shekara nawa da wata nawa da awa nawa da minti nawa zai yi. Sannan an rubuta irin wato kasancewarsa mutumin kirki ko mutumin banza, dan wuta ko dan aljanna, duk an rubuta. To amma wannan gaibu ne, ba na iya cewa yanzu ina yin sallah dogaro akan wancan rubutun, kamar yadda mai sabo ba zai ce bai yana yin sabo dogaro akan wancan rubutun. Mai qiyamul layl baya cewa yana yin qiyamul layl ko yana yin azumi dan dogaransa akan wancan abin da aka rubuta. Haka wanda yake sata ko yake da fashi da makami ba zai ce ba yayi haka ne dan madogararsa shine wannan abin da aka rubuta. Wancan abin da aka rubuta gaibu ne, baka sani ba, ban sani ba, a wani babi aka rubuta kowa bai sani ba. Da haka ba a kafa hujja da shi. Sai dai abin da ya kamata in kafa hujja da shi a matsayin na mai hankali, idan an tambaye ni me yasa kake sallah, Ubangiji ta Allah cewa kai musala. Me yasa kake azumi? Ubangiji ta Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan me kaje aikin haji? Allah ya ce walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Dan me kai da Allah, kai imani da Allah da mala'iku da littafai da kaza da kaza, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Dan me kake zakka? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Dan me kake biyayya ga iyaye? Wa bil walidaini ihsana. Dan me kake sadar da zumunci? Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Dan me kake kaza? Duk wannan. Amma me yasa baka zina? Wala taqrabu zina. Me yasa baka sata? Wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba wallahu azizun hakim. Me yasa baka kaza kaza? Me yasa baka kaza kaza? Me yasa baka kaza kaza? Wannan da shi ake kafa hujja. Wato kenan akwai abin da ake kira almashi'atu shar'iyya, akwai kuma abin da ake kira almashi'atu alqadariyya. Almashi'atu alqadariyya abin da Allah ya so ya halicci duniya akai. Abin da ake kira almashi'atu shar'iyya abin da Allah ya shar'anta wa bayi. Abin da Allah ya so ya halicci duniya akai shine halin da muke ciki yanzu. Wanda muke ciki ɗin nan haka Allah ya ga dama ya halicci duniya akai. Yadda muke ciki, wani Bayahude, wani Kirista, wani musulmi, wani bamaguje, wani dan addinin Buda, wani mace, wani namiji, wani ahlus sunna, wani dan bid'a, wani dan sunna, wani dan shi'a. Wannan haka take. Haka Allah ya ga dama duniya ta kasance akai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Ko akwai mai ja? Haka Allah ya kaddara, haka Allah ya halitto duniya. To amma wannan shine abin da zan kafa hujja da shi, ka kafa hujja da shi lokacin da nake magana akan halacci, haramci. Ba ka kafa hujja da kaddara a lokacin halacci, haramci, yi ko bari. Sai dai ka kafa hujja da abin da ake kira almashi'atu shar'iyya. Me Allah ya so a shari'ance, ba me Allah ya so ta fuskar halitta ba. Me Allah ya so ta fuskar halitta wannan gaibu ne, baka san shi ba, ban san shi ba, shi kadai ya sani. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Amma abin da ya sani ta fuskar shari'a ya sanar da mu, ya sa manzon Allah ya sanar da mu. Manzon Allah ya shekaru 23 ya isar da shari'a. Saboda haka ga ayoyi nan cikin Alqur'ani. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagha. Amman wahayin wannan alqur'ani dai in gargade ku da shi da kuma duk wanda alqur'anin zai kai gare shi. Fazakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi, kai gargaɗi da wannan alqur'ani ga dukkan mai jin tsoron Wa'idi wa ana razanina da firgicina, ka ga gargaɗi da wannan alqur'ani ga dukkan wanda yake jin tsoron razanin Ubangiji da firgicinsa. Shikenan abin da ke cikin alqur'ani da abin da ke cikin hadisai ingantattu, wannan shine hujja. Dan haka kenan bai halatta ba ka kafa hujja da kaddarar Ubangiji ta fuskar halitta, sai dai kaddararsa ta fuskar mai shari'a. Kaddararsa ta fuskar shari'a. Idan aka ce me yasa kai kaza, sai ka ce dan Allah ya ce, sai ka jawo aya ta alqur'ani. Me yasa ka bar kaza? Dan Allah ya ce, sai ka jawo aya ko hadisin da ya haramta wannan abu. Amma me yasa kai kaza? Ka ce Allah ne ya kaddara. Me yasa ka bar kaza? Allah ne ya kaddara. Ba a hujja da wannan. Za ka yi hujja da wannan ne idan dama shari'a ta goyi bayan abin. Shari'a ta ce ka yi kaza, me yasa kai sallah? Sai ce Ubangiji ta'ala ne ya ce a yi sallah, sannan kuma ya kaddara mun yi. Me yasa ka bar sata? Ubangiji ta'ala ya haramta sata kuma ya kaddara mun gashi na bari. Amma me yasa kai sata? Sai ce Allah ne ya kaddara in yi sata. Ma'ana yanzu a nan ina so in barrara mawqif dina, ina so in barrantar da kaina daga laifi. Ba ni da laifi, Allah ne ya kaddara. Wanda kuma a hakikanin gaskiya ba haka ba ne ba. Yana fata an fahimta. Wannan mas'ala ce ta tauhidi da da dama daga cikin mutane suke hallaka a kanta. Ko dai a samu wanda zai inkarin kaddarawar Ubangiji gaba ɗaya, irin yan kadariya kenan, wanda suke ganin duk abin da ya faru a gidan duniya yakan faru ne kadai ta hanyar kacibis ko incidents ne kadai, ko incidentally abubuwa suke faruwa ba tare da Allah ya kaddaro su ba. Wannan yan kadariya kenan suke cewa la qadara wal amru unf, duk abin da kaga ya faru kacibis aka yi, dace aka yi ya faru, amma ba Allah ya tsaro shi ya faru ba. To kaga wannan ko shakka babu jingina aibu da kasawa ne zuwa ga Ubangiji. Allah yana kaddara al'amura shi. Zaman nan namu Allah ne ya kaddara shi, zaman waɗansu a wani wuri da ba nan ba Allah ne ya kaddara shi, zaman yan karta a wurin karta Allah ne ya kaddara shi, zaman yan mashaya a wurin mashaya Allah ne ya kaddara shi, zaman yan coci a wurin coci Allah ne ya kaddara shi. Kaddarawa ta fuskar halitta, haka ya tsara halittar ta zama haka, amma haka ya so a shari'ance wannan sai mu tuntuɓi littafin da ya saukar, mu tuntuɓi manzon da ya turo, mu bibici maganganunsa a cikin littafinsa, mu bibici maganan manzansa, sai mu ga shin manzon ya amince da wannan majalisin na karta, ya amince da wancan majalisin na mashaya, ya amince da wancan majalisin na gidan giya, ya amince da can, ya amince da can, ya amince da majalisin tafsiri, ya amince da majalisin hadisi, ya amince da majalisin ishiriniya, ya amince da majalisin, sai mu bibita sai mu gani. A cikin maganganun manzon Allah ne za mu gane majalisin da manzon Allah ya yarda da shi da majalisin da manzon Allah bai yarda da shi ba. Kowanne sai mu masa muhalli. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta Allah ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ubangiji shi ya halicce ku tare da ayyukanku. Wani na iya kafa hujja da wannan ya ce aiki na ɗannan halitta ne na Ubangiji, dan me Allah zai mun hisabi akan abin da dama shi ya halicce shi? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Amma a yadda abin yake a mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a, a mahanga sahihiya ta alqur'ani da hadisi, ta tabarau na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suke kallo suke leko al'amura a mahanga ta wahayi ta kyakkyawar fahimta, shine dan adam yana da aiki irin nashi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala na da aikinsa. Lokacin da kai sallah, lokacin da kai azumi, lokacin da kai zakka, lokacin da kai daidai da lokacin da kai barna, ko shakka babu akwai abin da yake aikin Allah, akwai abin da yake aikin ka kai dan adam. Karfin da kai amfani da shi ka taka ka je masallaci, ƙarfin da kai amfani da shi ka taka ka je gidan giya, ƙarfin da kai amfani da shi ka je aikin haji ko umra kai dawafi kai sa'ayi, ƙarfin da kai amfani da shi ka je dajin abin nan, ka je daji don fashi da makami, ƙarfin da kai amfani da shi ka je farauta, da ƙarfin da kai amfani da shi don zalunci, da wanda kai amfani da shi don qiyamul layli, wannan ƙarfi din, wannan energy din, dukkan su halittar Ubangiji ne. Amma sarrafa ƙarfin da aiwatar da shi zaɓinka ne kai ɗan adam. Don haka za a baka lada in ka aiwatar da shi ta hanya ta gari, za a baka zunubi in ka aiwatar da shi ta hanya ta barna. Amma ikon ba naka ba ne ba, energy din ba naka ba ne ba, na wane ne? Allah ne ya samar da ƙarfin a jikinka, ba kai ka sayo shi a kasuwa ba.
Amma sai Allah ya baka dama ta zaɓi, abinda ake kira ikhtiyar, zaɓi, ya baka choice. Ganin damar ka ne idan ka daga kafarka ka saka ta cikin rami ko kuma ka saka ta inda ba rami ba, ka dora akan kaya ko kuma ka dora inda ba kaya ba. Wannan Ubangiji ta'ala ya riga ya baka wannan zaɓi. Ashe kenan a cikin aikinka akwai zaɓinka wanda a kansa ake maka hisabi, akwai kuma iko da kudura da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka, wanda wannan ya baka ne dan ya jarrabe ka da ita, bisa ga ka'idar Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashe kenan ya ƴan uwa, ana iya kafa hujja da abin da ake kira almashi'atu shar'iyya. Kai dan adam zaka kafa hujja da ita ko ba haka ba? Amma almashi'a alqadariyya wannan zaka yi me? Zaka yi imani da ita. Lalle duk abin da ya faru a duniya Ubangiji ta'ala ne ya kaddara shi, amma ba ka iya kafa hujja da wannan dan ka kare sabon da kai, dan ka kare shirkar da kai, dan ka kare bid'ar da kai, dan ka kare tsafi, dan ka kare shirka, dan ka kare zaluncin da kai. Bai halatta ka kafa hujja da wannan ba, dan in kayi wannan sai a ce da kai kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu ba'san. Kamar haka ne waɗanda sai karyata manzanni kafin su suka yi har sai da suka dandana azabar mu. Su ne Allah ce wa qala allazina ashraku law sha Allah ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala allazina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balagh al-mubin, cikin suratul Nahl. Wa qalu law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum ma lahum bidhalika min ilmin inhum illa yakhrusun, wato cikin suratul Zukhruf. Duk suna kafa hujja da wannan cewa inda Allah ya so da ba mu yi kaza ba, inda Allah ya so da ba mu yi kaza ba. Shi kuma Allah baya kore wannan mashi'a, ya yadda akwai ta. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Allah ya so da duk wanda ke ban kasa yayi imani, ya tabbatar da wannan mashi'a ta ce. Sai dai wanda ya kafirce baya kafa hujja da wannan mashi'a din, tunda Ubangiji ta'ala ya ba shi ƙwaƙwalwa, ya ba shi hankali da zai gane bambanci tsakanin hanya ta shari'a da hanya wadda take ta barna. Misali, a matsayin ka na mai hankali dan shekara 16 har zuwa abin da ya sama shekara 17, duk wanda ya kawo kasko guda biyu, plate guda biyu, tangaran guda biyu, guda ɗaya ya ɗora zinariya a kai, guda ɗaya ya ɗora kwansan gyaɗa a kai, ya ce maka zaɓi wanne za ka zaɓa? Inda zinariya yake za ka zaɓa. Duk wanda ya kawo kasko guda biyu, ɗaya ya ɗora garwashin wuta guda a kai, ɗaya ya kawo gyaɗa ɓararriya a kai, ya ce zaɓi ɗaya, wanne za ka zaɓa? Za ka zaɓi gyaɗa. Amma idan ana sanyi a lokacin baka da buƙatar gyaɗa, wanne za ka zaɓa? Garwashin wuta don ka hura wuta. Duk hankalin da Allah ya baka ne baka wannan basirar. Lokacin da ake cikin tsananin zafi sai ya kawo ga tafasasshen ruwa ga ruwa mai sanyi, wanne za ka zaɓa? Ruwan sanyi. Lokacin da ake kuma tsananin ana sanyi ya kawo ga ruwa mai ɗumi ga ruwa mai sanyi, wanne za ka ɗauka? Mai ɗumin za ka ɗauka. Ma'ana Allah ya baka wannan hankalin. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. To ta yaya Allah zai turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya saukar da littafi a kansa, mafificin littafin da aka taɓa saukarwa a ban kasa, mafificin manzon da ya taɓa zuwa a ban kasa, ya zo ya bayani, sannan kuma ka ki bin diddigin wannan bayani dan ka gane hanyar bi, sannan kuma ka ce za ka hujja da cewa ai haka Allah ya kaddara, ai haka Allah ya so, sannan ka ce wannan zai cece ka gaban Allah ranar tashin kiyama. Ubangiji ta ala ce kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu basana. Qul, kace da su, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin kuna da ilimin da za ku dan fito mana da shi mu gani a matsayin hujja? In tattabi'una illa dhann, ba fa abin da kuke bi sai zato, wa in antum illa takhrusun, ko din ba akan komai kuke ba illa takhrusun, face kuna shaci faɗi. Al-khars shine kirdadan abu bisa ga tsammani, ina jin haka ne, ina tsammanin haka ne, wannan shine al-khars. Kamar a nuna maka dabino a lokacin da yake kan itaciyarsa, a ce kana tsammanin zai kilo nawa, ka kalle shi ka ce ina jin zai kilo 10, kaga wannan shaci faɗi ne ai. Ina jin zai kilo 9, ina jin zai 7, shaci faɗi kenan. In antum illa takhrusun. Qul, ka ce da su, falillahi al-hujjatul baligha, a wurin Allah ne hujja gamsasshiya take. Al-hujjatul baligha, hujja gamsasshiya.
Yani allati balagat al-ghaya bil matana wal quwwa, hujjar da ta kai makura wajen ƙarfi, wajen wadatuwa. Akan ce mata albaligha, ana nufin alwasila, hujjar da take isuwa zuwa ga zuciyar mai saurare. Akan ce alhujjatul baligha, akan ce alhikmatul baligha, hikmatun balighatun fama tughni nuzur, kamar kuma da ce am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamati in lakum lama tahkumun. Idan an ce dai alhujjatul baligha, ko ka fassara ta da cewa alwasila, hikimar da ke, wato hujjar da ke saduwa cikin zuciya, cikin kafan zuciya, ta ratsa zuciya har ta gamsar da mutum. Ko ka ce mata alhujjatul baligha almuakkada, kwakwarar hujja wanda take mutum ba yadda zai iya ture ta, ko da bai imani da ita ba dai ta yi masa gingirin ba yadda ya iya. To a wurin Allah wannan hujja take. Idan kana ta'amuli da alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah, to hujjar ka za ta zanto alhujjatul baligha, alhujjatul qawiyya, kwakwarar hujja, ta yadda in zaka ce su ce, to mai sauraron ku zai iya alƙalanci cewa kafi su kwarin hujja. Walau sha'a lahadakum, falau sha'a lahadakum ajma'in, inda Allah ya so da ya shirye da ku gaba ɗaya. To a nan gurin inda ya so ta fuskar mai mashi'a, wato mashi'a kenan wanda take kadariya. Eh, da ya so da ya shirye da ku. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Sai Allah ce
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Kana da zaɓi biyu akan lafazin halumma, ko dai ka ɗauke shi akan cewa ismu fi'il amri ne, wato shi ba fi'il amri ba ne ba, ismul fi'il ne. Wato kenan idan kana son ka gane bambanci tsakanin fi'ilul amri da ismu fi'ilul amri, bambanci shine dukkan inda fi'ilul amri yake akwai buƙatar a sami abu guda biyu tattare da shi. Abu na farko ad-dalalatu ala talab, abu na biyu qabuluhu ya al-mukhataba, ya kasance yana nuna neman abu. Lokacin da nace uktub, ina neman rubutu, iqra, ina neman ka yi karatu, ijlis, ina neman ka zauna, udkhul ukhruj, ina neman ka fita ko ina neman ka shigo misali. Kaga ad-dalala ala talab. Kowanne ɗaya cikin lafazan da na ambata kuma zai iya karɓan ya'ul mukhataba. A madadin uktub in ce uktubi, iqra in ce iqra'i, ijlis ijlisi, ukhruj ukhruji, udkhul udkhuli, fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Ba haka ba? Ad-dalala ala talab ma qabulihi ya al-mukhataba, wannan shine fi'il al-amr. Amma dukkan lafazin da kaga zai nuni wajen neman abu amma baya karɓan ya'ul mukhataba in an bashi, to baka ce masa fi'il al-amr, sai dai ka ce ismu fi'il al-amr. Yanzu kamar halumma ba zai karɓi ya'ul mukhataba ba, to kenan ismu fi'il al-amr ne. Kamar idan in ce maka nazali, wannan ismu fi'il al-amr ne. In ce da kai taraki, wannan ismu fi'il al-amr ne. Domin nazali ina nufin sauka, taraki ina nufin utruk, nazali ina nufin inzil. Kaga ismu fi'il al-amr ne. To a nan gurin akwai malaman da suke, akwai larabawan da suke mu'amalantar sa haka cewa halumma ismu fi'il al-amr ne. Idan mutum ɗaya ne namiji, halumma ya Zaid, mace halumma ya Hind, mutum biyu maza halumma ya zaidani, halumma ya hindani, halumma ya zaiduna, halumma ya hindat. Kaga dai halumma ya zanto a haka ake kiran ɗaya, biyu, namiji, mace, mata biyu, maza biyu, mazaje da yawa, mataye da yawa, dukkan sa halumma. A haka kuma ya zo a cikin Alqur'ani, qul halumma shuhada'akum allazina yashhaduna. An gane ko? Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim Halumma ilaina wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Wannan wajahin farko ya halatta a cikin lugar Larabci, kuma shi yafi shuhura dan gashi da shi Alqur'ani ya zo, shine afsahul wajhaini, mafi fasaha cikin ɓangarorin guda biyu. Ɗayan kuma kamar yadda shi fi'il al-amri ba ismu fi'il al-amri ba, ya zanto ya dullu ala talab thumma tulhiquhu bi ya'il mukhataba, ka kawo masa ya'ul mukhataba sai ka ce halumma ga mutum ɗaya namiji, halummi in mace ce, halumma in mutane guda biyu ne maza ko mata, halummu in mutane da yawa ne mazaje, halummuna in mata ne da yawa. Ina fata mu ya halatta a Larabci duk da cewa bai zo a cikin Alkur'ani ba. Sannan kuma wani lokacin yakan zanto fi'ili ne lazim, wani lokaci yakan zanto fi'ili ne muta'addi. A cikin Alkur'ani ya zo a matsayin lazim, ya zo a matsayin muta'addi. A nan gurin qul halumma shuhada'akum, kaga halumma fi'il ne da fa'il, shuhada'akum maf'ulan bihi mansub, kaga zanto muta'addi. Amma wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, kaga zanto lazim ne ba muta'addi ba. Alqur'ani sai ya wadatar da kai da lugogi da yawa, saboda nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Larabci ne mabayyanin larabci, mai tsari mai bankai, dan ya kalubalanci larabawan da suke takama da kafafa da fasahan harshe da azancin magana cewa Alqur'ani ya fi su. Ubangiji ta'ala ce qul ka ce da su halumma shuhada'akum, ku kawo waɗanda za su yi muku shaida, ku kawo waɗanda kuke tsammanin za su yi muku shaida, allazina yashhaduna, waɗanda za su iya ba da shaidar cewa annallaha harrama haza, Allah shi ya haramta wannan abin da kuke da'awar haramcin sa wajen ci ko wajen sha, wannan daga cikin wasila ko sa'iba ko ham cikin dabbobin da kuke haramtawa, ku kawo waɗanda za su iya ba da shaidar Allah ne ya haramta shi. Fa in shahidu, in har sun zo sun ba da shaida ta ƙarya, Allah ce fala tashhad ma'ahum, kai manzon Allah kar ka halarci wannan shaidar tare da su. Wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, kar ka bi soye-soyen zukatan mutanen da suka karyata ayoyinmu. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, su ne waɗanda suke haɗa ubangijinsu da wani abu, wato suke haɗa Allah da wani, suke sanya masa kishiya, suke sanya masa abokin tarayya. Lafazin wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina, an yi atafin wallazina la yu'minuna bil akhirati wa hum bi rabbihim ya'dilun kansa. Abin nufi allazina kazzabu bi ayatina su ne dai kuma allazina la yu'minuna bil akhirah, allazina la yu'minuna bil akhirati kuma su ne dai allazina kazzabu bi ayatina. Ina fata an fahimta, wana daidai al'umma ce guda ɗaya ba waɗansu daban-daban ba ne ba. Aya ta gaba Allah ce
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
zalikum wasakum
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
taqilun.
لعلكم تعقلون.
Ubangiji ya ce kul ka ce da su ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Ta'alau abin nufi ku zo. Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani mai girma. Ga ba kai idan ka kana gani amma ka karanta wani abu daban. Yana daga cikin mu'jiza ta Alqur'ani kenan. Ubangiji ta ala ce kul ka ce ta'alau ku taho atlu ma harrama rabbukum alaikum. Atlu in karanta muku ma harrama rabbukum abin da Ubangijinku ya haramta alaikum akan ku.
Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku hada shi da wani wajen bauta. Waɗannan ayoyi guda uku, ɗaya da malam ya karanta da guda biyun da za su biyo baya, sun ƙunshi abin da ake kira alwasayil ashr, wasiyoyi guda 10, waɗanda Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi, yake cewa dukkan wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama allati alaiha khatamuhu falyaqra haula'i al-ayat thalath. Wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah wadda akwai stamp ɗinsa a kai a rubuce, to ya karanta waɗannan ayoyi guda uku. Malamai suka ce baya nufin cewa manzon Allah ya yi wani rubutu game da waɗannan ayoyi guda uku a keɓance kuma ya buga stamfi a kai. Aran zance ne ko fasahan harshe ne, so yake nuna abin da waɗannan ayoyi suka kunsa guda uku sun ƙunshi al'amura guda 10 waɗanda manzon Allah ya jaddada su a zamansa na Makka, ya kuma kara jaddada su a matsayinsa na Madina, jaddadawar da ta kai matsayin da mai wasiya ke jaddadawa idan ya tashi yin wasiya, ta kai matsayin mutumin da zai bar wasiya ya yi rubutu ya buga stamfi a kai. Mahimmancin da manzo Allah ya kai ya ba su ya kai wannan matsayin. Su ne ababe guda 10 da za mu karanta su yanzu, kuma mu bi su filla filla daki daki. Lafazin ta'alau fi'il al-amr ne, ku taho, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta muku. Lafazin atlu kaga jawabu talab ne, dan asalin sa atlu, da haka da ya zanto jawabu talab kaga majzum ne. To tunda fi'ili ne wanda yake mutallal akhir sai zanto majzumun bi hasbi al-akhir. Atlu ma harrama rabbukum, ma ɗin nan mausula ce, mausuliyya ce, bi ma'ana allazi, in karanta muku ma harrama rabbukum, abin da Allah ya haramta muku. Lafazin alaikum waɗansu malaman tafsiri suka ce yana da alaka da harrama, ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Waɗansu malamai suka ce a'a, alaikum ɗin nan tana da alaka da abin da zai biyo baya. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haranta, ta tsaya a nan. Kamar an ce me ya karanta, sai ya ce na farko alaikum Allah tushriku bihi shay'a, lalle ku tabbatar ba ku hada shi da wani ba. Wato kaga kenan alaikum tana da alaka da me? Allah tushriku. Sai zanto harfi ne na al-igra, kamar yadda ake cewa alaikum anfusakum, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Abin nufi dai ku tabbatar ku hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani. Wannan ita ce wasiyar farko, kada ku yi shirka, domin shirka shine mafi girman laifi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Aw wata aya faqad iftara ithman azima. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Bai halatta ku hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani ba. Shirka shine hada Allah da wani. To idan an ce shirka, malamai suna kasa ta kashi uku. Akwai abin da ake kira ashirkul akbar, shirka mafi girma, ita ce bautar wani tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abin da ake kira ashirkul asghar, karamar shirka. Shine malamai ke fassara ta cewa kai yasirin riya, kamar riya yar karama, karamar riya. Mutum yayi aiki don Allah kuma yana son mutane su yi ba masa, riya kenan. To wannan karamar shirka ce. Sannan kuma akwai abin da ake kira ashirkul khafi, boyayyen shirka, wanda shi kanshi mai ita ma bai san yayi shirka ba. Shine malamai ke buga misalin cewa kamar mu je ce ba dan Allah da wani ba, wallahi ba dan kai da Allah ba da kaza ya faru. Kaga lokacin da kace ba dan kai da ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru, ba dan Allah da wani ba da kaza ta faru, ba ka nufin cewa da Allah da wani suka yi kama can kama can suka hana abin faruwa, ba haka kake nufi ba. A matsayinka na musulmi, kyakkyawan zaton da ake maka shine kana nufin ba dan Allah ya kawo wani ba, wanan ya tsaya ya zama sababi da kaza ta faru. Ma'ana wanan shi Allah ya kawo shi a matsayin sababi, amma Allah shi ya kaddara hana faruwar abin sai ya kawo wani a matsayin mai sababi. In ya ga dama zai iya cire wanan ya kawo wani sababin ba wani ba. Kaga a nan haka kake nufi a matsayinka na musulmi.
Amma a bakinka sai ya ba da ma'anar da in wani ya ga dama sai ya ce maka kana nufin da Allah da wani sun yi tarayya da juna. To tunda a baki ne kawai ake nufi, a zuci baka nufaci haka ba, shi yasa ake kiransa ashirkul khafi, boyayyen shirka. Shi yasa ba a cewa ba dan Allah da wani ba da kaza ya faru, ba dan wani da Allah ba da kaza ta faru, ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru. Wannan shirka ce, amma boyayyen shirka. Mutumin da ya baka cewa ya bar musulunci. Riya ta fi wannan girma, amma ita ma riya ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci, sai dai tana rushe aikin da ta shiga ciki, ita riya. Amma babbar shirka kuwa, to wannan tana da nau'ika da dama, sai dai malamai sukan fito da nau'ika guda huɗu a matsayin manyan nau'ika na shirka babba. Daga cikinsu akwai abin da suke kira shirkul muhabba, shirka ta fuskar soyayya, ta yadda ka so Allah daidai da son wani, daidaita Allah da wani cikin soyayya. Wannan wani mace ce, ɗa ne, uba ne, shugaba ne, shehi ne, waliyi ne, ko ma wane ne, ka daidaita shi da Allah wajen so, to wannan ya zama shirka. Wannan Allah yake nufi cikin suratul Baqara da ya ce wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke rikar kishiyoyi tare da Allah, su riƙa san su kamar yadda ake san Allah. Kaga san daidaita san su da san Allah a cikin zuciyarsu, ta yadda inda Allah zai ce kaza, wannan wanan ya ce kaza, sai su rinka kwan gaba kwan baya, wanne za su bi wanne su bari, wanne za su bari. Kaga sun daidaita wannan da Allah, kwan gaba kwan baya, shin wanne zan bi, in bi na Allah ne ko in bi na wancan? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma mummune kuwa tsananin soyayya suna tabbata ne ga Ubangiji. Duk wani wanda suke so, uwa ko uba, mace ko ɗa, shugaba, malami, shehi, wali, muqaddami, soyayya da suke masa ƙasa da yadda suke son Allah ne, ƙasa da suke son manzon Allah ne, in dai mummune ne na gaskiya. Da haka duk wanda ta waɗannan wanda yake so tare da Allah sai ya rasa yadda zai yi, yabi na Allah ko yabi na waɗancan mutane, yabi na manzon Allah ko yabi na waɗancan mutane, to wannan sai ya zama shirka irin wanda take fitar da mutum daga cikin musulunci. Da haka ya kamata mu yi hattara. Lalle ne mu so Allah, mu so manzon Allah sama da kowa, don wannan ita ce ka'ida ta imani. In har za mu daidaita wani da Allah a cikin zuciyarmu, mu daidaita wani da manzon Allah a cikin zuciyarmu, to kuma ba mu da imani. Dole ne san Allah da san manzon Allah ya bunƙasa a cikin zuciya sama da na kowa. Wannan wani ko da uwa ne ko da uba ko ɗa ko waye. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Dole mu so Allah da manzon Allah sama da kowa. Kuskure ne daidaita son Allah da son wani, kuskure ne daidaita son manzon Allah da son wani a cikin zuciya. Wato kenan matakin soyayya kashi uku ne. Ko dai ka so wani sama da Allah sama da manzon Allah, wannan kuskure ne, shirka ne. Ko ka sai wani daidai da son Allah daidai da son manzon Allah, wannan shi ma kuskure ne kuma shirka ne. Ko kuma ka so wani kasa da yadda kake son Allah, kasa da yadda kake son manzon Allah, wannan shine daidai, shine musulunci. Kaga kenan ba hana ka so ba, amma ya zanto kasa da san Allah, kasa da san manzon Allah. San da zaka yi wa kowaye a duniya, ko waliyi ne, ko shehi ne, ko mace ce, ko waye, kasa da san Allah, kasa da san manzon Allah. Ina jin mun fahimci wannan. Na biyu, shirku da'awa, shirka ta fuskar kira. Ba shi halatta ka kira wani sai Allah kadai. Duk buƙatar da ta taso maka, kana son alkhairi, Allah za ka kira. Kana son a kare ka daga sharri, Allah za ka kira. Ubangiji ta'ala kadai ake kira dan jawo amfani ko kuma dan a tsare kai, a kare kai daga musiba. Banda shi ba a kiran kowa. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba zai iya amfana da kai ba. In ko har ka kira wani, wannan wani ko wane ne ba, ko cikin mala'iku yake, ko mala'ika Jibril ka kira kai shirka, ko Mika'il ko Israfil. Haka ko cikin annabawa ka kira wani kai shirka, ballantana wali, ballantana shehi, duk wanda ka kira kai shirka. Allah kadai zaka kira. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafin ko murdifin. Saboda haka Allah kaɗai za a kira. Annabawa Allah kaɗai suka kira, mala'iku Allah kaɗai suka kira, waliyai da shehina Allah kaɗai suka kira. Da haka duk wani muridi na gaskiya Allah kaɗai zai kira, duk wani mabiyi na gaskiya Allah kaɗai zai kira. Duk wanda ya kira wani ba Allah ba yayi shirka, kuma shirka mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Daga nan shirka ta uku, shirkun niyyati wal qasdi. Mutum ya nufaci wani ba Allah ba da aikinsa, ya nufaci wani ba Allah ba lokacin da ya sallah, lokacin da ya azumi, lokacin da ya zikiri, lokacin da ya salatin annabi, lokacin da ya hailala, lokacin da ya istighfari, kawai yayi ne dan wane ya gani ya yaba. Kwata kwata babu Allah a cikin zuciyarsa. Wannan shirka ce karara. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Dukkan wanda ya kasance duniya da kawarta yana fata da aikinsa, Ubangiji ta'ala ce za mu cika masa ladansa a nan, ba za a tauye masa komai ba, amma a ranar lahira ba su da komai, ire-iren waɗannan ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, abin duk suka yi a duniya ya rushe. Wa batilun ma kanu ya'malun. Daga nan gurin sai shirku ta'a, shirka ta da'a da biyayya. Wa za ka yi wa da'a, wa za ka bi? Shi yasa kuka ji jiya na matsa akan da'a da biyayya. Wa za ku yi wa da'a, wa za ku yi wa biyayya? Akwai aya cikin suratul Tauba da Ubangiji ya zargi Yahudawa da Nasara, ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Sun riƙe manyan malaman su, sun riƙe masu ibadar su a matsayin ababen bauta ba Allah ba. Sun riƙe Annabi Isa a matsayin abin bauta ba Allah ba. Bayan ko ba a umarce su da komai ba sai don su kirayi Allah shi kaɗai, kansu sa masa kishiya. Adi bin Hatim wani mutum ne da yake Kirista a da, sai ya zo wajen manzon Allah da katon cross a wuyansa. Yace da shi Alqur'ani ya ce mun riƙi malamanmu da masu ibadar mu a matsayin ababen bauta, kwata kwata mu ban bauta musu ba. Alqur'ani ya zarge mu da laifin da ba mu yi ba, ba mu riƙe su a matsayin ababen bauta ba. Sai manzon Allah ya ce ba su taɓa kawo abin da yake kun san halal ba ne ba suka haramta muku shi da son zuciya kuka bi? Yace eh, in dan wannan kan da wannan halal suka haramta muku gobe. Ce eh. Shin kuma ba su halatta muku haram ba, abin da kun san haram ne a koyarwar littafin ku, amma suka zo suka halatta muku da son zuciya kuma kuka bi? Yace wannan ma akwai. Sai manzo Allah ce tilkal ibada, wannan ita ce ibada din. Ashe kaga a nan ba a nufin ka je ka faɗi gaban wani ka yi masa ruku'i da sujada yadda ake wa gunki sannan kai bauta. Yayin da wani ya halatta maka abin da ba halal ba, haramun ne ya halatta maka shi, halal ne ya haramta maka shi kuma ka bi, ya shar'anta maka wata sabuwar ibada da ba ta da asali cikin koyarwar manzon Allah, kuma ka san haka bisa ga dan ilimin da Allah ya baka kuma ka bi, ya kawo maka abu kishiyar alqur'ani, kishiyar hadisi, amma kai masa kara ka bi shi bisa ga haka, to wannan kai masa bauta da nassin hadisi. Idan kana so duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya, duba cikin tafsirin Imam tafsirin Nasa'i ƙarƙashin wannan aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Da haka waɗannan nau'in shirka guda huɗu dukkan su manya-manyan shirka ce wanda Ubangiji ta'ala baya yafewa wanda mutum yana yi, sai idan mutum yana yi bisa ga jahilci, to wannan daga lokacin da ya sani abin da ya yi baya Allah ya yafe masa, daga lokacin da ya sani sai ya gyara. Idan mutum yana yi bisa ga jahilci, baka kallon sa ka ce masa mushriki, sai dai ka ce da shi wanda bai sani ba, sai dai ka ce da shi wanda bai karanta ba, sai kai ƙoƙarin ya zai ya karanta. Dan galibin mutane wato an riga an sa musu shamaki tsakaninsu da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shamaki na al'adu, shamaki na bid'o'i, shamaki na jahilci, shamaki na malamai masu son zuciya wanda suke son su rayu su ci ribar jahilcin mutane. Saboda in mutane kansu ya waye a addini, su kuma kuɗaɗen shigansu za su ragu, To za su so kada mutane su waye a addinance, sai su ƙyale su a kife, su ci gaba da tatsar su a haka. To kaga irin waɗannan malaman su suke zama wato yasudduna an sabilillahi. To a nan gurin dole mutane su yi faɗa da ku waɗanda suke gurin karantar da sunna, sai dai ku ku yi haƙuri ku jure, kuna ta ƙoƙarin bayani, ku jawo aya, ku jawo hadisi, ku kawo labarai na da, ku kawo na yanzu, ku buga misali, ku kusanto da nesa, li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina, har Ubangiji ta Allah ya shirye da wanda Allah ya nufin ya shirya. Wannan shine abin da yake wajibi. Amma lallai lallai da dama daga cikin mutane sukan so gaskiya, sai dai an dabaibaye su, an hana su so gaskiya. Sai dai a halin yanzu yadda duniya ta zama kusa kamar wata karamar alƙarya, saboda juyin juya hali na kafofin yaɗa labarai da abin da ake kira information technology a yanzu, ta yadda yanzu za a yi abu yanzu a yaɗa shi a ko'ina. Wannan ya taimaka, duk da ya taimaka ta wani ɓangaren wajen yaɗa barna, barna ta ƙasar waje ta shigo mana, to kuma ya taimaka wani lokacin wajen yaɗa wani ɓangare na alkhairi, ta yadda mutane suna zaune a gida ƙarƙashin akwatin talabijin da rediyon su, sai su ji hadisin manzon Allah karara, wanda malamin su ya ki faɗa musu yana ta ɓoyewa, to sai su ji shi a araha, sadaka fi sabilillah. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. To saboda haka dai ya ƴan uwa, wannan ta hanyar karatu ne duk abin da muke faɗa ɗin nan muna ƙoƙarin dangana shi da littattafai. Ka duba tafsirin Ibn Kathir, duk ayar da za mu ja in kana ganin mun fassara ba daidai ba, abin da nake nazari kafin in fito, bana wuce tafsirin Ibn Kathir, bana wuce tafsirin Bagawi, bana wuce tafsirin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari, bana wuce tafsirin Qurtubi Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an al-Karim. Galibin waɗannan ne, ko wani lokacin na Jamaluddin Al-Qasimi, wani lokacin kuma littattafai da dama masu yawa, amma dai waɗannan mafiya muhimmancin matsotsar ilimi na kenan. Saboda menene? Dan lokacin da ka ce aka ce ba haka ba, sai ka cewa wane ya duba cikin littafin da ke cikin labirari ɗinsa. Shi yasa tun da ake yi ba wanda ya sai je ya buɗo ya ce abin da aka karanta ba haka ba ne ba, sai dai ya faɗo wani abin daban, amma dai ba wannan. Da haka da yayin uwa, wannan shine hakikanin shirka a taƙaice fa kenan. Wannan abu na farko da manzon Allah ya hana mutane shirka, wasiya ta farko kenan da Allah ya saukar masa, Allah ta shirku bihi shay'a. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana, kyautatawa ga iyaye. Aya ta ce wa bil walidaini ihsana, malamai suka ce abin nufi wa an tuhsinu bil walidaini ihsana, haƙƙin iyaye yana da girma. Al-Imam al-Qurtubi ya ce yi musu da'a, ba su tsaro da kariya, kare mutuncinsu, lura da abincinsu, lura da suturansu, lura da yanayin wurin kwanansu, ɗakinsu in yana yoyo da damuna dole mutum ya lura da su. Inda za su samu kansu cikin bauta, ya za ka yi ka fanshe su, ka fitar da su daga cikin kangin bauta? Wannan wajibi ne mutum ya lura da wannan. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyuka wanne ne yafi falala? Manzon Allah ce as-salatu ala waqtiha, sallah a farkon lokacin ta ko akan kari. Na tambaye shi daga nan fa sai ce birrul walidaini, biyayya ga mahaifa. Daga nan gurin na sake tambayarsa daga wannan fa sai wanne? Sai ce al-jihadu fi sabilillah, sai ce jihadi dan yada kalmar Allah. Yace haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne ya labarta mun waɗannan al'amura. Wala wistazatuhu lazadani, inda na nemi ƙari ma da ya ƙara mu wani abu. Da haka biyayya ga iyaye abu ne mai matuƙar girma, shi yasa Allah ke kawo su ya goya su da juna. Idan ya ce a bautata masa shi kadai, sai ya ce a kyautata ma iyaye. Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ubangiji ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Lafazin imlaq waɗansu malamai sun fassara shi da talauci, waɗansu malamai sun fassara shi da al-infaq, ciyarwa. Kada yawan ciyarwa su sa ku kashe ƴaƴanku. Amma dai lugha mafi shahara shine imlaq yana nufin talauci. Ya tabbata shi ma cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyu dhanbi a'zam, cikin laifi wanne yafi girma? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi kadai ya halicce ka amma ka sa masa kishiya. Yace daga nan sai na tambaye shi sai wanne? Sai ya ce an taqtula waladaka Khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka wai dan kare shi abinci ƙarƙashin ka. Daga nan sai na tambaye shi sai wani laifi, sai an tuzaniya halilata jarik, ka yi zina da matar makwabcinka. Wannan shine laifi mai biyo waɗancan wajen girma. Da manzon Allah ya faɗi waɗannan laifuka guda uku, sai kawo ayan nan da ke cikin suratul Furqan, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Ma'ana kaga sai waɗannan ababe guda uku bayan Allah na gari ba sa yin su, ba sa shirka, ba sa yin zina, sannan kuma wato ainihin ba sa kisan kai. Shine wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan talauci, talaucin da ku kuke cikin sa yanzu. Nahnu narzuqukum wa iyyakum, mu za mu arzuta ku tare da su. A cikin suratul Isra sai Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan jin tsoron talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu za mu arzuta su da ku. A nan cikin suratul An'am, kar ku kashe ƴaƴanku dan talaucin da kuke ciki ku. An gane ko? A can cikin suratul Isra ba ku ne kuke cikin talaucin ba, amma alamu kuka gani ku yanzu ba ku cikin talauci, kila nan gaba za a shiga talauci sai ku ga gara ku kashe su kafin a zo a shiga talauci. Shi yasa a nan sai Allah ce nahnu narzuqukum, za mu arzuta ku wa iyyahum da su. A can sai ce nahnu narzuquhum, za mu arzuta su, sai ce wa iyyakum da ku. Ma'ana sai aka fara gabatar da ku a nan kafin su, a can aka gabatar da su kafin ku. Kaga mu'jiza ta zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kar ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana da abin da ya koyo na alfasha. Ibn Jarir Tabari ya rawaito magana daga Abdullahi dan Abbas da sanadi Hasan. Abdullahi dan Abbas ya ce mutanen jahiliya sukan zargi zina idan an yi ta a bayyane, amma idan an yi a ɓoye suna ganin babu laifi. Sai Ubangiji ta Allah ya ce a'a, da ta ɓoyen da ta bayyana duk laifi ce. Wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wadda take ta bayyane da wadda take ta ɓoye. Sannan abu na gaba Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kar ku kashe rai wadda Ubangiji ta'ala ya haramta kisanta illa bil haqqi, sai da gaskiya. Rai wadda Allah madaukakin sarki ya haramta kisanta ita ce rai ta mummuni da kuma rai ta kafiri wanda yake na amana, duk Allah ya haramta kisan su. To da Allah ce illa bil haqqi, sai da gaskiya. Me yake nufi da sai dai da gaskiya? Idan mutum ya bar sallah, ko da musulmi ne, aka ce yi sallah ya ƙi, ga kuma rana tana nema ta faɗi ya ƙi, da ka'ida za a kashe shi a matsayin haddi, ko da ya yarda da wajibci sai an kashe shi. Idan mutum aka ce bayar da zakka yake bayarwa, sai a kwata da ƙarfi. Idan wajen kwata sai ya ɗauki makami, to sai a amfani da makami wajen kwata. Idan aka kashe shi, shi ma shi kenan ya halatta a kashe shi dan a kwaci zakka. Idan unguwa guda ko gari guda suka yi tawaye suka ce su ba za su bayar da zakka ba, sai shugaba ya haɗa rundunar yaƙi a yaƙe su dan a kwaci zakkar su da ƙarfin tsiya, irin yadda sayyidina Abubakar ya da waɗanda suka hana zakka. Zai yaƙe su, kuma sai ya zaka yaƙi mutanen da sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, suna bayar da sallah, kuma zakkan ma a zuci sun yadda da wajibci bayarwa ne ba za su yi ba. Yace wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakka, sai na yaƙi wanda ya bambance tsakanin sallah da zakka. Wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqataltuhum ala mani. Da baibayi ba shine madaurin dabba ba, inda za su hana ni bayan da lokacin annabi suna bayarwa sai na yaƙe su akan shi. Ba ma wai zakkar ba, ko da baibayi suka hana a yanzu sai na yaƙe su. Sai da ya yaƙe su akan haka. Na daga cikin abin da za a yaƙi mutum saboda shi, idan yayi wa shugaba na musulunci ta waye, ya ce shi ba zai da'a ba, sai a yaƙe shi har sai an dawo da shi kan hanya ta daidai. Don wannan yana cikin illa bil haqqi din da Allah madaukakin sarki ke nufi. Haka idan waɗansu mutane kawai suka haɗo rundunar yaƙi suka ce sai sun cire shugaba da ƙarfin tsiya, su ma sai a yaƙe su, ya halatta a kashe su wajen yaƙar su. Eh, saboda a lokacin suna son a samar da shugaba guda biyu ne. Manzo Allah kuma ya ce idza buya al-khalifatu fa ja'a ath-thani faqtul ath-thani ka'inan man kana. Idan an riga an yi wa halifa musulmi mubaya'a sai wani nabi ya zo, to nabiyin ku kashe shi ko dan waye, saboda so yake raba ku.
Sai a kashe shi dan a zauna lafiya, ba dan shi musulmi ba, ba dan shi kafiri ba ne ba. Idan mun kashe shi za mu masa sallah, za mu kai shi makabarta ta musulmi, dukiyarsa za mu ba 'ya'yansa. Musulmi ne shi, amma za a kashe shi dan kare kawo fitina. Eh, aya da mangwaro huta da kuda, ba shi kenan ba. To dai wannan duk yana cikin illa bil haqqi da Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Haka idan magidanci ya zina za a kashe shi, duk yana cikin illa bil haqq. Haka idan musulmi ya kashe musulmi dan uwansa shi ma za a kashe shi, duk yana cikin me? Illa bil haqq. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Wannan yana wannan abin da aka lissafa a baya na cikin abin da Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum taqilun, dan ku zanto masu hankali. Lafazin za wannan shine ismul ishara din. Lamu din da ke cikin li wannan lil bu'di, da kaf da mim kuwa wannan damiri ne na mukhataba, la mahalla lahu min al-i'rab. Shi yasa suka ce la hazza lahum fil i'rab. Wato kaga za shine kawai ismul ishara din, bi zali mufradin muzakkarin ashir, amma allamu din lil bu'di al ishara ila al ba'id kenan. Kaf da mim din wato shine lil mukhataba ko lil khitab wanda ke la mahalla lahu min al i'rab. A nan gurin wannan kalmar wasaqum bihi shi yasa suka ce waɗansu masu tafsirin wannan za ta sa mu kaddara kalmar wasiya a can, qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaikum. Waɗanda suka ce alaikum tana da alaka da harrama, sai suka ce daga alaikum ɗin nan sai mu kaddara wasaqum alla tushriku bihi shay'a, wasaqum an tuhsinu bil walidayni ihsana. An gane ko? Wasaqum kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Shi yasa sai ce zalikum wasaqum. Wannan wasaqum din da ya ambata ta nan ta nuna akwai wasaqum muqaddara a can gurin a baya. Bisa ga wannan tafsirin ya zama alaikum tana da alaka da mai harrama. Qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaikum, a bisa ga wannan. Amma a tafsiri na biyu alaikum tana da alaka da mai Allah tushriku, sai zanto kamar harafi ne na al-igra. Yanzu cikin wannan wasiyoyi guda 10 mun karanta nawa? Mun karanta Allah tushriku bihi shay'a ɗaya ke. Na biyu wa bil walidayni ihsana. Na uku wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Na huɗu wala taqrabu al-fahisha ma zahara minha wa ma batan. Na biyar wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq. A yammacin gobe insha Allah za mu karanta sauran biyar din tare da bayanin fikihun da suka kunsa su duka. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Saboda haka Ramadan